Sannun ku mutane na, ana kira da Rude Boy.
Ni kuma Mr. P. Tare kuma ana kiranmu da P Square. Kuna kallon shirin 77% daga DW.
Shirin 77% shiri ne kacokan na matasa daga nahiyar Afirka da kuma
If you do me, I do you.
Man no go vex, chop my money, I don't care.
I
Hakanan muke yi a cikin shirinmu na 77%. A nan muke tattauna muhimman abubuwan da suka shafi rayuwar matasan Afirka. Sunana Wanjikun Wara kuma ina farin cikin kasancewa tare da ku. Shirin wannan makon zai yi duba kacokan kan tasirin waƙa. Mawaƙin Gambia Killer S ya tambayi 'yan uwansa mawaƙa dalilin da ya sa waƙa da siyasa suke cuɗanya da juna. Shahararrun tagwayen mawaƙan Najeriya P Square sun faɗa mana sirrin da ya kai su ga shahara a duniya. Sannan za mu ziyarci tsohon birni mai tarihi a tsakiyar Sahara, Timbuktu. Yanzu bari na kai ku ƙasar Gambia, inda shahararren mawaƙin gambara kuma ɗan siyasa Killer S ke magana da 'yan uwansa mawaƙa akan abin da ya sa waƙa take da tasiri a cikin rayuwa. Wato mawaƙan sun faɗa mana ra'ayoyinsu game da mahimmancin waƙoƙin hip hop da siyasa, da kuma yadda take zaburar da mutanen Gambia ma baki ɗaya.
Aminci a gare ku gaba ɗaya, sunana Killer S, mawaƙin gambara kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam daga nan ƙasar Gambia da ke yammacin Afirka. Ƙasar Gambia ta kasance cikin mulkin kama karya tsawon shekara 22 ƙarƙashin mulkin Yahaya Jammeh. Gwamnatin Yahaya Jammeh ta sanya takunkumi ga mawaƙa a kafafen sada zumunta domin hana mutane faɗar ra'ayinsu. Hakanan mawaƙa sun fuskanci babbar barazana da ɗauri a gidan yari ko azabtarwa ko kuma su yi gudun hijira kamar yadda na yi. Yau za mu zagaya don jin ra'ayoyin mawaƙa game da waƙar hip hop da gambara da kuma alaƙarsu da siyasa. Duk za ku ji ga baki ɗayansu. Idan kun shirya, ku biyo ni. Mun gode ɗan uwa da gayyatar mu da kai. Menene ra'ayinka game da cakuɗeɗeniya tsakanin siyasa da kuma hip hop?
Siyasa ita ce ƙashin bayan hip hop. Abin da zan faɗa kenan. Shine abin da zan faɗa.
Wannan abin ya kyau sosai gaskiya.
Shine abin da zan
Saboda a Gambia muna ganin mawaka da yawa da suke jin bai kamata a alakanta su ba saboda kada haka ya ɓata su a idon mutane ko saboda yin hakan bai karɓu sosai a wajen mutane ba.
Ai mutum ba zai guje wa siyasa ba. Idan ka guji siyasa, ka guji kanka, ka guji hakkinka. Idan kana so ka faɗi magana wadda ta shafi mutane, ba za ka taɓa duba idanunsu ba. Kawai ka faɗa abin da kake yi, gaskiya kawai za ka faɗa. Ko kana so ko ba ka so, gaskiya ɗaya ce. Idan har mutum kamar ni ya yi magana, to gabaki ɗaya ƙasa za a ji shi.
Gaskiya.
To ni ba irin waɗannan mutanen ba ne da suke ɗaukan dama su zo su yi wasa da ita. Ina amfani da damata.
Haka ne. Na gode abokina Talibe Easy. A matsayinka na mai tsayawa wajen kare al'umma, me ra'ayinka game da alaƙar hip hop sannan kuma da siyasa?
Yawwa, dama can ana amfani da waƙoƙi da ayyukan fasaha wajen yin bore da ƙarfafawa gwagwarmayar siyasa.
Bore?
Mun ga ire-iren su Bob Marley, John Lennon da sauransu. Kuma idan ka zo Gambia muna da irin su Killer Ice, duk duka mun ji waƙar ka mai taken Kuboka Sigetaji wadda ka yi ta, na yaba maka sosai. Mu ma haka muka taso sai da muka irin haka ko ma ƙoƙarin fiye da haka, duk da dai ba mu yadda muke so ba. Amma a ganina 'yan Gambia ba su fahimci yanayin yadda mawaƙi zai dinga yin magana da bakinsa, da bakinka ka yi magana a madadinsu ba. Ina ganin yawancin 'yan Gambia suna da alaƙa da jama'ar da ke cikin gwamnati ne. Kana ji na? Saboda haka in aka soki waɗannan mutanen, kana ji? Wani lokacin sai su ji haushi, sai su ji kamar da su kake.
Gaskiya ne, ban taɓa tunanin haka ba.
Yawwa, wannan ce matsalar, sai su yi tunanin jin haushi, sai su ringa tunanin cewa kamar da su kake, kuma ba haka ba ne, ba da su kake magana ba. Don mutane kake. Ina ganin ko da yaushe alhakinmu ne don mu yi magana don kare mutane. Ko da a ce ba sa son mu yi hakan don su. Don haka alhaki ne akan mu mu yi hakan.
Ku yi hakan?
Eh.
Ga munan kan ɗaya daga cikin kyawawan titunan unguwar Kololi, kusa da wajen yawon buɗe ido na Senegambia. Mun gode da gayyatar mu da kika yi, Lena.
To menene ra'ayinki game da maudu'inmu?
Ba na ganin abu ne mara kyau kasancewar mutum mawaƙi ne kuma a lokaci guda yake waƙoƙinsa game da siyasa. Saboda ni ina ganin siyasa da waƙa na tafiya tare ne. A matsayinmu na mawaƙa muna da muryar da za mu faɗi abin da mutane ba za su iya faɗa ba gaskiya. To gaskiya saboda haka mu muna kare mutane ne, mu zama murya ga waɗanda ba su da ita. Mu kuma taimaki matasa tare da tallafawa jama'a baki ɗaya.
Musamman da yake ke mawaƙiya ce da ke waƙoƙin da suka shafi zamantakewa, musamman ɓangaren da kike kiraye-kiraye wajen ƙarfafawa mata gwiwa a Gambiya, waɗanne irin ƙalubale kike fuskanta a ɓangaren siyasa da kuma daƙile aikinki?
Wata gwagwarmaya ce ta daban saboda kasancewa ta mace kuma mawaƙiya, mutane na suna ce min bai kamata na zama mawaƙiya ba. Mahallin mace shine cikin gidanta, a ɗakin girkinta, ta kula da 'ya'yanta da kuma mijinta da dai irin waɗannan maganganu da dama. Amma a gani na ba abin da ya kai kasancewa ta mace kuma mawaƙiya sosai.
Tunda yanzu muna ƙarƙashin sabon mulkin demokuraɗiyya, shin kina ganin hakan zai canja yadda mata za su samu ƙwarin gwiwar yin magana ba tare da tsoro ba?
Kwarai da gaske zai iya canza abubuwa da yawa. Saboda a baya mun ji tsoron yin magana, wasu mutane suna tsoron faɗar abin da ke ransu. Ya kamata mu yi komai cikin lumana, sannan mu gwada mu yi komai a tare.
Mun gode ƙwarai da gaske, mun ji daɗin ba mu haɗin kan da kika yi. Mun gode sosai da wannan tattaunawa da muka yi. Gaskiya mun yi murna da wannan ba mu haɗin kan da kika yi.
Mun gode Killer S. Yanzu wasu mutane na iya jin tsoron yin magana a mutane, amma wannan shirin shiri ne da matasa ke magana ba tare da tsoro ko alfarma ba. Sannan kuma yanzu za mu haɗu da wata matashiya da ke yin hakan ta hanyar waƙoƙinta. Duniyar waƙoƙin gambara ta Senegal ta samu sabuwar mawaƙiya da ake yayi Evie Chris, wadda ta shigo da ƙarfinta tana kuma jan ragamar mata mawaƙan gambara a yammacin Afirka. Ku biyo ni.
Dare mai zafi a cikin Sali, gari ne a gabar teku da ke kusa da Dakar, babban birnin Senegal, kuma mawaƙiyar gambara Evie Crazy ce take cashewa a dandamali. Mawaƙiyar da ta kasance ɗaya daga cikin tsirarin mata mawaƙan gambara a Senegal ta sha gwagwarmaya a wannan tafiyar tata.
Ba za ma ki samu ƙwarin gwiwar zama mawaƙiyar gambara a matsayinki ta mace ba. Akwai rashin fahimta kan cewa mata mawaƙan gambara mata ne da suke shiga irin ta maza. Suna sa wando, su sha sigari da dai sauransu. An maida mu saniyar ware.
Evie Crazy ta kai shekara 10 tana waƙar gambara a Senegal, kuma waƙar ce abin da take sha'awa, ita ce aikinta da kuma rayuwarta.
Waƙa ita ce komai a gare ni. Na haƙura da komai domin na yi waƙa.
Album ɗin Evie na farko ya yi duba ne kan yadda ta kai ga samun daidaito cikin fagen waƙar gambara ta Senegal wanda maza suka mamaye.
Baitina na farko shine zan buge ka da kai da duk 'yan wasanka. Idan har na zo ba na ɗiba fursuna, ina yi ne don na kafu na kuma tsare garina. Zan tumɓuke kowa daga kujerar mulki don tauraro na ya haska sosai.
Ba ita kaɗai ce mawaƙiya a gidansu ba. Evie Crazy ta tuna lokacin da ta fara rubuta waƙa da yin waƙar gambara tare da ɗan uwanta.
Muna yin amfani da kwalaye da jarkoki mu yi ta kiɗa. Daga nan na fara sha'awar waƙar gambara, haka ma ɗan uwana. Amma babanmu bai amince ba. Sai ɗan uwana ya bari yake yin waƙar gambara saboda shi namiji ne.
Duk da tangarɗar da ta fuskanta, Evie ba ta kare ba, kuma bayan ta kammala karatunta sai ta kama sana'ar waƙar gambara. Amma wannan ya ja wasu matsaloli, aurenta ya mutu saboda sirkanta sun kasa yin amana da sana'arta da abubuwan da ke tattare da sana'ar.
Surukaina masu addini ne sosai, hakan kuma ya yi saɓani da sana'ata ta waƙa. Ba surukaina ba kaɗai, har dangina akwai waɗanda ba su amince da waƙa ba. Haka yake a ko'ina.
Baitukan waƙoƙin Evie Crazy suna magana ne game da gurɓacewar muhalli da kuma siyasa. Hakan yana da alaƙa da yadda mawaƙan gambara na Senegal ke ganin kansu a matsayin masu magana da muryar talaka. Wannan yasa suke waƙa da harsunan ƙasar kamar Wolof, Jola da kuma Mandingue.
Duk lokacin da aka fuskanci wata matsala, mutane suna tambaya ina mawaƙan suke. Ya kamata su yi waƙa akan manyan al'amura domin kowa ya kamata ya san da su. Ba kowane ɗan Senegal ne ya je makaranta ba, sannan kuma ba lallai ne ya koyi Faransanci ba. Duk labaran duniya da Faransanci ake yin sa, kuma ana barin mutane da yawa a cikin rashin sani.
Abin farin ciki shine Evie Crazy ta samarwa kanta mazauni a fagen mawaƙan Senegal, ta kuma zauna daram har ta samu girmamawa a wajen 'yan uwanta mawaƙa.
Mais là, on
A yau an daina kallon mawaƙan gambara mata a matsayin baƙon abu, saboda mun ƙara yawa. Ina tunanin rukunin mawaƙan gambara mata masu tasowa sai sun fi samun alkhairi a fagen waƙar gambara.
Bang loxo bi may bindee laa lay seexloo jox man dama bëri ay vibes comme lii la Cheikh.
Sun buɗe fage domin ba wa matasa damar tasowa. Ina magana ne akan P Square, shahararrun mawaƙan na Najeriya da suka nishaɗantar da matasa a ko'ina a cikin Afirka da fitattun waƙoƙinsu kamar Chop My Money. Mawaƙan da suka yi nasarar yin waƙoƙin da suka sa matasa suka cashe suka kuma ƙulla alaƙar soyayya tsakanin masoya da yawa. Waɗannan mutane biyun sun sanya matasa sun rage jin kunya saboda hadda da kuma riƙo da kalaman da ke cikin waƙoƙin nasu. Yau P Square sun shigo shirin 77%. Mun haɗu da su ne yayin gabatar da yawon gabatar da waƙoƙinsa a Jamus. Sun faɗa mana muhimmancin faɗar ra'ayi musamman a fagen siyasa a ƙasar nan. Sun kuma yi magana akan yadda waƙa take taka rawa wajen tallafawa matasa a ƙasar nan. Bari na ba su fagen.
Sun dawo sun ci gaba da aiki tare na ɗan wani lokaci, amma yau ga mu tare da su cikin shirin 77%. Barkanku da zuwa.
How you doing?
Barka, na gode.
Hi fellas, how's everybody at home? How you guys doing?
Yauwa an kammala zaɓe a Najeriya, kuma sannan kun yi magana da matasan Najeriya akan su karɓi katin zaɓensu kuma su jefa ƙuri'a. Me yasa kuka ba wa abin muhimmanci sosai?
A ta ɓangare na, bari na gaya miki gaskiya, ƙasar nan tana cikin wani irin hali. Kuma a matsayina na wanda ya taso a Najeriya kuma na rayu a cikin irin wannan yanayin, kakan duba yanayin da za ka fara tunani a kai, to wace irin rayuwa 'ya'yana za su yi, ko dai su ma za su sha irin wahalhalun da muka sha a baya ne. To yanzu komai ya riga ya tsanani, kowa so yake ya gudu ya bar ƙasar Najeriya, har an samu wani abu ake kira japa, wanda ake nufi kowa yana so ya bar ƙasar, ko dai don rashin lafiya da asibitocinmu ba su iya magance dukkan abin da ke faruwa da mu, ko ƙaruwar tattalin arziki, yanayi babu kyau saboda kowa haka yake, kowa ya tafi Turai. Mu da muke fita ƙasashen waje, mu muka san me muke gani a can, mu muka san me ƙasar mu ta rasa. Ba ina nufin 'yan siyasa ba sa tafiye-tafiye ba, suna ganin waɗannan abubuwa ne, amma su suna amfani da talauci ne a matsayin makami. Sun bar mutane a cikin talauci yadda idan zaɓe ya zo za su fita da kuɗi su siyi ƙuri'u. Shi ne muke ƙoƙarin sanar da mutane cewa ƙasarmu za ta iya gyaruwa, amma akwai buƙatar canji, akwai buƙatar a kawo sabon tsari don tsohon tsari ya riga da ya gaza, ya kamata a gane inda ya kamata a dosa gyara.
To kin ga dai, bari na faɗa miki dalilin da ya sa muka yi magana. Afirka, idon duniya na kan Afirka, musamman ma Najeriya. Abin da gwamnati ba ta goyon baya shine mafi girma a duniya yanzu haka, Afrobeat. Matsalar da Najeriya take ciki shine, kin ga, bari na faɗa miki gaskiya, waƙoƙinmu yana rufe gazawar shugabanninmu na gwamnati kan abin da suke yi mara kyau, musamman ma abin da ya shafi siyasarsu. Yanzu, kafin mu yi wata tafiya, muna zuwa wasu ƙasashen duniya. Da idan mutane suka gan mu suka tambaye mu, za su ce daga ina kuke, sai mu ce daga Afirka. Ina Afirka, nake cewa Afirka. Amma yanzu ina alfaharin ni ɗan Najeriya ne. Ya kamata a ce ki yi tunani. Na tabbata idan har za ki ƙirga manya 50 na mawaƙa da ke Afirka 'yan Najeriya ne. Saboda haka dole mu buɗe baki mu yi magana. Mu ce kuna jin daɗin waƙoƙinmu, amma fa muna da matsaloli a gida. Gwamnatin nan ba ta so mu dinga faɗar matsaloli akan ƙasarmu, don wasu mutane kaɗan daga cikinmu sun nuna ba sa so, amma dole mu yi magana. Idan muka yi magana, duka duniya tana ji. Za su ce kai, wannan mutumin yana ƙoƙari, duba abin da yake yi. Ku kalla, masana'antar nishaɗi ta fi gwamnatin Najeriya ƙoƙari. Haka ne. Eh, kuma sannan idan kika yi wani duba na musamman za ki ga cewa wato masana'antar ta yi wa mutane da yawa talauci. Ni na san kamar ni, na san mutane nawa nake da su. Sannan kuma na san adadin mutane nawa nake biyan su wajen tsara gabatar da waƙoƙin da nake yi. Ni ne nake biyan su. Ba daga gurin gwamnati nake samun kuɗi ba. Idan har gwamnati ta yi ƙoƙarin sa hannunta a cikin harkar nan, to ni zan bar masana'antar nan. Don za su lalata. Eh, saboda haka dole mu yi magana. Muna da miliyoyin masoya. Idan muka duba wannan, zai zame mana darasi. Idan ba ka yi magana yanzu ba, ‘ya'yanka nan gaba za su tambaye ka, baba, kai shahararre ne a wancan lokacin, yanzu me ka yi? To, yanzu Na samar da amsoshin wannan tambayar da yaro na zai mun ko kuma yarinya ta za ta mun. Saboda haka mun gama da wannan kuma muna alfahari. To muna cikin mutanen da za a rubuta sunanmu. Shi kuma wannan tarihin zai ce wa'annan mutane sun yi ƙoƙari kuma sun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
Shahararren mawaƙin nan Fela Kuti ya ce dole mawaƙa su zaburar da 'yan ƙasa su ɗauki matakin da ya dace. Kun amince da wannan magana da ya yi?
Ɗari bisa ɗari, saboda idan kika duba abin da ke faruwa, na san dukkan abubuwan da Fela ya faɗa a baya ne suke faruwa a yanzu.
Shikenan, har yanzu dai muna kan batun Fela Kuti, shi gagara badau ne akan wancan lokacin. Kuna shekara 16 lokacin da ya mutu. Wani tasiri waƙoƙi da gwagwarmayarsa suka yi a kanku a wannan lokacin?
Kwarai da gaske, na san shi sosai kuma ina girmama shi. Ni ba masoyin waƙarsa ba ne. Waƙoƙinsa a gaskiya na fara jin su ne kamar shekaru 10 da suka wuce. Ba wai lokacin da nake shekaru 16, 17, 18 ba. Na fara sauraron sa ne lokacin da idona ya fara buɗewa. Na fara tunanin me ke faruwa a duniya, na fara zuwa ƙasashen waje. Sai na fara tunanin an ce Najeriya ta fi ƙasashen nan arziki. To me ke faruwa? Me yasa ba mu da hanyoyi masu kyau? Me yasa ba mu da asibitoci masu kyau da sauransu? Don haka sai na fara jin waƙoƙinsa, na gane cewa daɗe yana faɗar gaskiya a baya, amma mutane sai suka yi watsi da ita. Don haka na tabbata, shi sa nake faɗa, 'ya'yanmu za su iya tambayar mu cewa me muka yi. Don haka ko da ba mu shigar da batun cikin waƙoƙinmu ba, mun yi magana sosai cikin watanni 8 da suka wuce cikin Najeriya.
Banky W ya fito takarar ɗan majalisar wakilai. Shin mu sa rai wata rana za mu gan ku? Za mu iya ganin ɗaya daga cikin ku ya fito takarar wata kujera ko shugabancin ƙasa?
Bana tunanin, bana tunanin to
Ni a ganina wani lokacin ya kamata mutane su fahimci cewar kawai wani abin yana faruwa idan mutum kawai ya shahara. Ni a ganina siyasa ba ta da tsafta, kana ɓata mutane da yawa, ka ci amanar mutane da yawa, ba ka iya yi wa mutane wani abu, wataƙila dai ban dai sani ba, amma dai har yanzu dai ba ni da ra'ayin yin siyasa a wannan yanayin. Ban san nan gaba ba, amma yanzu na gaji da yin abubuwa da suke tafiya a wannan yanayi. Yanzu haka fata nake 'yan siyasar mu su waye gari kawai su ce, ku zo 'yan ƙasa ku yi haƙuri, ina matsalar take a magance ta. Irin wannan nake so na gani, saboda duk wasu alƙawuran da ake gabanin zaɓe ake yin su. Abin da ke faruwa a Najeriya shine canji kawai muke so a wannan ƙasar tamu Najeriya. Kar a bar mu a ƙara zaɓe, ga rashin tsaro, komai ya lalace, Babu komai mai daɗi, kuma kawai sai ka ji wani ya saci kusan maƙudan kuɗaɗen har biliyan 100 da wani abu, kuma an kama shi, bayan kwana 3 sai ka ji an sake shi, a karɓi wani kuɗaɗe daga wajensa.
Rashin tsaro.
Shikenan, idan kuɗaɗen da ya sata dan hanyoyi ake gina su fa, kuma mutane su yi hatsari su mutu, ya kamata wannan mutumin a kama shi a hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
Ina ganin cewa abin da yake magana a kai, ina ganin akwai tsohon tsarin gudanarwa da ake bi. Baya bari a hukunta kowa, ba a cewa ka yi laifi kaza an kama ka. Abin da suke yi kawai shine ko kana kotu, akwai manyan jam'iyyu guda biyu a lokacin, duk da yanzu mun kafa wata babbar jam'iyya, ina alfahari da hakan. Da idan ka yi wani laifi sai ka bar babbar jam'iyyar hamayya ka koma jam'iyya wacce take mulki, shikenan sai a ƙyale ka. Abin da suke yi kenan.
Suna barin wannan jam'iyya su koma wancan.
To, a wannan lokacin yanzu kuma abin da suke cewa shine mutane huɗu ne kawai a ɗaki ke wallafa bayanai a Twitter, haka ake cewa a sabuwar jam'iyyar Labour Party LP 74. Na faɗa. Yanzu abin da nake so na ce shine wannan jam'iyyar da ta zo an ce mutane 20 ne kawai a cikin ɗaki. Shikenan har ana tsokanar ɗan takara, ana cewa ɗan takarar shugabancin social media ne, amma ku kalli abin da ya faru. Ina alfahari da haka, kasancewa ina ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗa wa mutane cewa tura ta riga ta kai bango. Ina nufin cewa, kin gane? Yanda Allah ya so, to haka ne zai faru. To don haka sai a yi haƙuri. Kawai komai.
Daga waɗannan taurari na Najeriya za mu tafi gari mai daɗaɗɗen tarihi a Afirka ta Yamma, wato Timbuktu. Birnin ya yi gamo da hatsaniyar 'yan tada ƙayar baya a 2012. Amma a yanzu, birnin da ya saba karɓar baƙuncin manyan malamai da matafiya ɗaruruwan shekaru da suka wuce ya fara farfaɗowa, kuma matasa su ne a kan gaba wajen farfaɗowar tasa.
Sunana Ibrahim Handani, ni sha'iri ne, sunan da nake amfani da shi fagen waƙe shi ne IBD Ford. Muna cikin Timbuktu, mahaifata kuma inda na girma. Ina gayyatar ku Timbuktu, gari mai sirrika da yawa.
Timbuktu na ɗaya daga cikin biranen Afirka masu tsohon tarihi wadda ke da gurbi na musamman a cikin zukatan matafiya ko ina a duniya. A ɗaruruwan shekarun da suka shuɗe, birnin Timbuktu ya zama matattarar mahajjata da malamai da matafiya da 'yan kasuwa da ke tsallaka yankin Sahara. Daga farkon kafuwarsa a matsayin ƙaramin mazauni na gudanar da kasuwanci a ƙarni na 12, mazauna yankin suna kiransa da birnin waliyai 333. A yau garin na da mazauna mutane kusan 35,000. Ibrahim ya nuna mana masallacin Jingare Bear, ɗaya daga cikin gine-gine masu tarihi a birnin.
Wannan shi ne masallacin Jingari Bear, wuri ne mai muhimmanci da ke nuni ga Musulunci da aka gina tsakanin 1325 zuwa da 27, wanda Kanku Musa ya gina bayan ya dawo daga aikin hajjinsa daga Makka. Ya taho da wani mai tsara gine-gine ya kuma biya shi da zinare. Kowace shekara jama'ar garin na gayyatar aikin gayya don sabunta yaɓe don kar ya lalace. Kuma tsawon shekaru muna adana tarihi inda musulman Timbuktu suke taruwa su yi sallar Juma'a a nan.
Har yanzu masu yawon buɗe ido cikin gida suna ziyartar Timbuktu. Amma yawon buɗe ido daga ƙasashen waje baya samuwa saboda dalilai na tsaro. A shekarar 2012, 'yan tada ƙayar baya sun mamaye Timbuktu tsawon watanni 7. An rusa gine-gine da wuraren tarihi da ke ƙarƙashin kariyar ƙungiyar UNESCO. Yanayi ne mai firgitarwa ga mazauna garin. Ibrahim ya kama wani shahararren ɗakin karatu, inda aka kwashe dubbannin littattafai masu tarin daraja don adanawa kafin 'yan tada ƙayar baya su karɓe ragamar garin.
Muna kiran wannan ƙofar Algarum Gambo. A Timbuktu kaɗai ake samunta, an kawo ta nan daga Yamai. Kowane ɓangare na adon jikinta yana da ma'ana. Ɗakin karatu ne da ya ƙunshi littattafan wasu iyali. Abin takaici yanzu babu komai a ciki, saboda tashin hankalin da ya faru a shekarar 2012 zuwa 2013, inda cikin sirri aka kwashe duka littattafan aka kai su cikin Bamako don adana su.
Daga nan, mun tafi wajen da ake kirarin ya fi ko'ina Sahara a Timbuktu, wani waje ne da ɗaruruwan shekaru da suka wuce ya kasance mai tsarki ga malaman Musulunci.
Yanzu ga mu a masallacin Sankore, jami'a ta farko a Afirka kudu da yankin Sahara. A baya akwai ɗalibai 25,000 daga sassa daban-daban na duniya. Sannan masallacin yana daga cikin jerin wuraren tarihi na UNESCO. A nan ne muke maulidin haihuwar Annabi Muhammad.
Bayan gujewa zafin rana, 'yan garin na fitowa da maraice. Yau akwai wani babban biki na musamman a nan. A karo na farko, tun bayan tashin hankalin shekarar 2012, yau za a yi tseren raƙuma a Timbuktu. Ba wai iya gasa ba ce kawai. Wannan wata hanya ce ta samar da haɗin kai a tsakanin al'ummar da ke kewayen Timbuktu. Iskar yammaci mai sanyi ta busa ta samar da yanayi mai kyau na bikin da akan yi duk shekara a Timbuktu, da ke nufin zaman tare. A nan, ƙarƙashin inuwar ginin tambarin zaman lafiyar birnin, mutanen Tuareg da Songhai suna haɗuwa su yi waƙe-waƙe da raye-raye da wasannin gargajiya. Abin sha'awar shine, sai dare ya yi dare sannan bikin yake cika biki, inda mawaƙan Mali ke haɗuwa don baje kolin basirarsu a fagen waƙe da suka fi shahara a kai. Mawaƙan Sahara da wasu waƙen da Ibrahim Handane ya gabatar.
Yanzu haka muna wajen bikin zaman tare. Biki ne da ke tattaro jama'ar Mali don samar da zaman lafiya da haɗin kai cikin al'umma.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon. Yanzu, kamar yadda shahararriyar marubuciya Dr. Maya Angelou ta faɗa, komai a duniya yana rauji, kuma komai yana rausayawa. Shirin yau ya yi duba ne ga yadda matasa suke amfani da waƙar hip hop don yin magana kan matsalolin da suka shafe su kamar siyasa. Don idan lafuzan baki ya gaza, waƙa ta wadatar. Idan har kun ji daɗin shirin kuma za ku so ku kasance da mu a wasu shirye-shiryen namu na 77%, ku ziyarce mu a shafukanmu na Instagram da YouTube. Tunda akan waƙa muke magana, ku nishaɗantu da waƙar P Square. Sai wani lokacin, sai an jima.